Sama da wata guda kenan da wasu 'yan agaji na gidan gawar asibitin Maraɗi suka kafa wani kwamiti domin kawo agajin gaggawan noma da cire hakkin da ya mamaye makabartar Nigelec Central da ke Sura Birdi cikin jihar Maraɗi. Kiran nasu da al'umma musulmi suka ji ya sa yunkurin nasu cimma nasara. Duba da ranakun da suka fidda Alhamis, Asabar da ranar Lahadin kowane mako. Aikin da yake samun halartar al'umma da gudunmuwarsu ta 'yan kuɗaɗe da ma abinci da ruwan sha yayin gama aikin. Maza da mata, yara da manya, ba su bari an bar su a baya ba don gyara wannan wuri da ke matsayin makoma.
Zaman gida aikin banza ne, amma ka zo ka yi wanga aiki shine lada da mu da iya da jikoki da uwaye. Masha Allah, wata rana ma muna nan ne. Wata rana a zo aikin an ka ce biki ka aje shi ka zo ka yi aikin lada abin da Allah ya ce kula nan gobe ka ga isko abinka.
Mata kira na gare su su zo da su kama aiki a yasa samu ci gaban Allah ya yarda a samu a ida a samu makwanci mai kyau.
Ba ki ji tsoro ba zuwa makabarta kina mace?
Ban ji tsoro ba kwata-kwata sabila na imani da Allah.
Inda ba a gyara wasu da ba su samu damar ko da takuwa nan wajejen ba ne, balle a samu damar binne wani.
Mun yi kira an karɓa. Ubangiji kuma Allah ka ba mu nasara da ikon ci gaba da wannan aiki. Ko kuma da muka zo muna murna sosai saboda kun ɗauka aikin zuwa gaba, amma wani ya ji daɗi shi ma ya zo.
Ya za ka kamanta aikin da kuka yi a yau da wanda kuka yi kwanakin baya?
Gaskiya wanda muka yau ya na kullum kullum muna samun ci gaba bisa kan aikin. In muka zo yau 100, gobe 200 ne.
Adamu Rabi'u shine shugaban wannan kwamiti na gyaran makabarta ta Nigelec Central. Ya nuna jin daɗinsa da kira da magodiyarsu ga jama'a waɗanda suka ba da kansu domin wannan aiki na jin ƙai.
Alhamdulillah, mun samu jama'a sun karɓi kira, kuma muna fatan jama'a kowa ya zaburo ƙwanku da ƙwalƙwatarku da dukiyarku da ƙarhinku a zo a kama muna wannan aiki. Aiki ne na kowa fa, nan gidan kowa ne makabarta. Amma duk musulmi ya kamata a ce ba dukiyarka ba komai za ta aiki ba, ya kamata a je ka sa ƙarhinka, ka sa jininka, ka sa dukiyarka, wanda bai ji bai gaya ma wanda ya ji. Kuma wallahi alhamdulillah muna godiya ga al'umma sun kama muna 100% da dukiyarsu da abincinsu da ƙarhinsu da shawarwarinsu. Ranakun da muke aiki wannan makabarta akwai ranar Asabar, akwai ranar Lahadi, akwai ranar Alhamis. Shi yasa da muka yi wannan niyya mun fara aikin na mutane yan kalilan, ba mu sare ba ko kaɗan. Yan jarida suka zo suka yaɗa muna kuma al'umma suka karɓi kira.
Tun daga lokacin da aka fara kiran wannan aiki na gyaran makabartar Nigelec Central zuwa yanzu, kowace rana uku cikin ranakun mako da ake wannan aiki, ana samun halartar mabambantan mutane da ke yogayya domin a yi wannan aiki a tare da su. Fatan Allah ya biya kowa ya ba mu guzurin zuwa wannan waje. Mansur Sani, Al-Mansur TV.